Dacinta masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Litinin 17 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 17 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 miladiya. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta ce wajibi ne gwamnatin Najeriya ta daina yi wa masu sukar ta barazana. Gargaɗin da ya biyo bayan wata mai yi wa ƙasa hidima da ta yi wani bidiyo wanda ta soki tsarin tafiyar da gwamnatin. Wata baƙuwar cuta da ba a kai ga gano ta ba ta yi sanadiyar rasa rayuwar wato ɗaliban jami'a biyar a jihar Kebbi. Cutar dai ta hallaka ɗaliban a jami'ar kimiyya da fasaha ta Alero, sai dai tuni jami'an hukumar lafiya ta duniya WHO suka ziyarci makarantar domin gudanar da bincike a kai. Tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ya yi watsi da tayin da aka yi musu na komawa jam'iyyar SDP. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Rufa'i ne dai ya yi kira ga jigajigan jam'iyyar PDP da LP domin ganin sun koma cikin jam'iyyar ta SDP. Jami'an sojin ƙarƙashin Operation Fansan Yamma sun hallaka 'yan bindiga 31 a jihar Katsina. An kai wa 'yan bindigan hari ne a maɓoyarsu kuma wato da kuma wani hari da aka daƙile a ƙaramar hukumar Faskari, sannan aka ƙwato babura guda bakwai da bindigu ƙirar AK-47 guda biyu. Majalisar Dokoki a jihar Rivers ta musanta karɓar wata wasiƙar sanarwa daga gwamnan jihar na shirin gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2025 a gabanta. Majalisar ta ce bata sami saƙon sanarwa da nufin gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2025 ba, wanda gwamnan ya ce zai gabatar a ranar Laraba 19 ga watan Maris ɗin da muke ciki. Mutane shida ne suka rasa rayukansu sakamakon hatsarin mota a jihar Anambra. Hatsarin ya faru a Onitsha da ke ƙaramar hukumar Onitsha ta Arewa ranar Asabar da daddare. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan, amma duk da kowa, sunana Bakar Murtala Ibrahim nake cewa.